To, barkanmu da wannan lokaci, 'yan uwa. Topic ɗin namu na yau shine me yasa gidan aure ke tarwatsewa? Mai gabatarwa Abubakar Sabi'u. Wasu gidajen ba su tarwatse da yawan hayaniya ba, ba sai an yi ihu ko an fasa kaya. Wasu gidajen suna tarwatsewa ne a hankali, kamar dai iska ce take ɗaukar su sannu-sannu. A hankali, ana tare amma ba a tare ake ba. Ana zaune a ɗaki guda amma ran kowa yana can wani guri, nesa da ɗan uwansa. Ina kallon yadda waɗansu gidaje suke rayuwa, ba wai saboda rashin kuɗi ba, a'a, sai dai rashin kulawa, rashin magana, rashin tambaya, rashin godewa, da kuma rashin fahimtar cewa ba kuma zuciyar mutum ce ke ɗaure ba. Zuciyar mutum tana buƙatar kulawa, kamar yadda jikin mutum yake buƙatar abinci. Uba zai iya kasancewa mai kawo dukkanin abin da gida yake buƙata, amma bai ya tambayar mai gidan, ita uwar gidan kenan, wato ko ta gaji ba. Ita uwar gida tana iya jure komai, tana kula da kowa, amma ba a tambayar ta, "Yaya kike ji?" Yarinyar da take makaranta tana iya zama ta yi kuka a zuciyarta, amma ana cewa, "Ku tuna da komai, me kike nema?" Sannan kuma yaron da yake ɗan auta yana iya yin magana da ɗaki ba da mutane ba. Wani lokacin gida baya tarwatsewa saboda rashin tsari, sai dai saboda gajiya. Wata gajiyar da ake ɗaukar ta kamar ba komai ba. Gajiya ta rashin jin daɗi. Daga jin kamar kana ƙoƙari amma kuma babu wanda ya lura. Gajiya daga faɗa kullum, daga zargin juna, daga jin cewa ba ka isa. Gida idan ya fara tarwatsewa, ba za ka ji fashewa ba, amma za ka fara ganin shiru, za ka ga mutane suna guje wa juna, za ka ji ana magana akan har sai komai ya dawo, ni na tafi, Allah ya kiyaye mu. Amma babu magana mai daɗi, babu hira, babu dariya, babu labari. Kamar dai gidan da kwana yake ba gidan da rai yake ciki ba. Na san wasu daga cikinku suna cikin irin wannan gidan. Na kuma san wasu iyaye sun gaji da ƙoƙari, yara ma sun gaji da rashin fahimta. Mijin gidan yana jin kamar ba shi da wata daraja. Uwar gidan kuma tana jin kamar ta zama mai hidima ne kawai. Kowa ya kulle kansa a ciki, amma shi gidan ba fursunoni ba ne. Abin da zai ceci irin wannan gidan ba sihiri ba ne, ba wani babban gyara ba ne ba. So da yawa magani yana daga cikin abu mai sauƙi. Tambaya, "Yaya jikinki? Na lura kina da shiru, lafiya kuwa? Na gode da irin yadda kike gyara ɗakin nan. Zan iya taimaka miki da wani abu? Ya exam ɗinku? Ya aikin gona? Ya makaranta?" Waɗannan tambayoyi suna kama da ƙananan abubuwa, amma su ne suke ceto gida, domin su ne suke gina kana jin ana damuwa da kai, su ne suke dawo da murmushi, su ne suke sa mutum ya ce, "To, akwai wanda yake lura da ni." Kuma idan ana buƙatar magana, to a yi, kar a yi fushi a cikin zuciya har ta ɓaci. Kar a zauna ana jiran wanda zai fara yin gyara. Gyara ba laifi ba ne ba. A yi magana, a ce ban ji daɗi ba, amma cikin nutsuwa. A ce zan so mu gyara, ba da zagi ba. Rayuwa ba ta da garanti, amma gidan da kowa yake ƙoƙari yana fin gidan da kowa yake zargi. Kammalawa kenan, Ƙaramin saƙon ƙarfafawa. Idan kana jin gidanku yana fara tarwatsewa, kar ka jira wai sai ya faɗi. Ko da kuwa kai kaɗai ne kake jin hakan, ka fara, ka gyara inda za ka gyara, za ka iya, ko da da ƙaramar kalma ce, ko da da jinjinawa ne, ko da da ɗan murmusawa ne, ko da da shiru ne mai ma'ana, ko da da runguma, da kuma faɗar "Na gode." Waɗannan su ne tubalan da gida ke ƙarfafuwa da su. Gida ba fenti ba ne ba da bene, zuciya ce. Kamar zuciya tana buƙatar kulawa. Na gode da kasancewa tare da ni a cikin wannan channel ɗin. Idan wannan ya taɓa zuciyarka, za ka iya yin share shi da wanda za su iya amfani da shi. Wataƙila wasu suna jiran jin abu mai sauƙi amma mai tsawo a zuciya. Ni ne naku Abubakar Sabi'u daga nan gidan TV channel ɗita ta Matan Afirka TV. Sai mun sake haɗuwa da ku a karo na gaba da wata magana mai fitowa daga rai. Domin rayuwa tana buƙatar jin juna. Idan wannan ne zuwanku na farko, kun ji daɗinsa kuma ina buƙatar ku min liking da subscription da share, domin da an saka za a sake sanar da ku. Sai an jima, mu haɗu a kashi na gaba.